Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتابعه واتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za ku saurari wannan karatu wanda zai zo muku daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Wa ba'du, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya zagayo da mu wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Rabi Awwal. A irin wannan wata ne Allah ya mana kyauta da baiwa, ya ba mu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku, mai suna Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Da fatan Allah ya saka da alheri. Wannan aure da aka yi, Allah ya sa albarka a farko da tsakiya da ƙarshensa. Dukkan abin ƙiya ciki Allah ya tsare. To an ce za a yi bayani kaɗan daga cikin tarihi na iyayen Annabi alaihi salatu wasalam, kuma tun daga Hashim, dama mata ya sara ne. Allah ya ba mu albarkar manzan Allah. Kuma kamar inda aka sani, iyayen manzan Allah gwalagwalai ne, iyaye ne masu martaba, iyaye ne masu daraja, iyaye ne masu kima. In muka duba za mu ga ba ma annabi ba, kai ma farar hula kawai, iyayenka masu daraja ne, masu girma ne, masu haske ne, masu martaba ne. Domin duk wannan izo i faɗi wata bakan magana koya take akan iyayenka, za ka ji daɗi? In kaga ka ji daɗi, kai ba ɗan halal ba ne. To bare kuma Annabi Muhammadu, a ce iyayen nan nasa a duniya Allah bai ajiye wani a tsatso kamar iyayen manzan Allah ba. Su haɗu su biyu su haifi ɗan da ba kamar sa a duniya da lahira, sama da ƙasa, Allah bai ƙagi kamar Annabi Muhammadu ba. Kako wannan iyaye ai suna da girma, suna da daraja. To Hashim, kamar inda aka sani, hasken nan tun daga sama isa ko duniya ya rinka bin tun daga Adam ɗansa shi su izuwa kan Hashim. A taƙaice, Hashim ɗan Maka ne, su ne asalin Maka. Ka'aba ta gidansu ce, Zamzam na gidansu ne, Makama Ibrahim nasu ne, dutsen Safa da Marwa nasu ne, dutsen Abaka Baisin nasu ne, Abadai tasu ce, tsakiyar Maka da'irar tasu ce. Ka ɗauki Muhammadu Rasulullahi. Kullum ina faɗa shi sa in na faɗi littafi nake so ka je ka ɗauke shi, ka duba shi, ka bincika shi, za ka ga menene asalin yanda Maka ta kafa. Ai da daji ce, ba gida ko ɗaya. Sai ka ƙara wani ilimin anan. To anan sai ka daɗa sallama wa iyayen manzan Allah, ka ga girmansu da darajarsu irin wacce Allahu ya ba su. Wannan ta sa Hashim hasken manzan Allah ya zo jikinsa iliƙe, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe. Hashim yana buƙata iga ɗan da ya haifa Allah ya ɗauki wannan haske ya koma kansa. Hashim ya yi aure-aure don ya samu wannan ɗan akan wata mace, bai samu ba. Ya zo ya auri mata guda uku.
Suka yaba ma 'ya'ya guda shida, daga ciki akwai Umara, akwai Safada, akwai Nazara, akwai Sa'asa'atu, akwai Ruqayyatu, akwai Sha'atha'a. Amma duk da wannan 'ya'ya guda shida, wannan haske na annabin rahama yana tsatsan Hashim. Idan Hashim ya shiga duhu, duhun sai ya koma haske da hasken Annabi Muhammadu. Idan Hashim ya tawo kan hanya, in yi gilma hanyar, duk wanda yake area gun sai ya gane wani mutum mai daraja ya biyo. Ko baka san Hashim ba, in ya taho sai ka gane wannan mai matsayi ne a gun Allah. Hashim ya zama mutanen Makka suka ce, kai, wannan mutum ya kamata a girmama shi. Aka ɗauki tuta ta Nizari aka bai Hashim, aka ɗauki zobe na Annabi Suleiman aka bai Hashim, aka ɗauki rawani na Annabi Haruna aka bai Hashim, aka ɗauki takalmin Annabi Musa ɗan Imrana aka bai Hashim, aka ɗauki mukullin Ka'aba kaf aka bai Hashim, aka ɗauki daruka wannan in zuwari na lilbaitin lahil haram sun zo ma ziyartar ɗakin Allah, wannan daren shi ike nuna kai ne mai masaukin baƙi in sun zo gun Allah ziyara. Aka ɗauka cak aka bai Hashim. Ka ga matsayin da ya bi wannan, a ce ɗakin Allah kai ne hadiminsa gaba ɗaya, to Hashim shi ne hadiminsa. Wannan tasa duk kayan suna gun Hashim. In an zo ziyara an ce da Allah muna son abun tari, sai ce ku shigo, wannan takalmin Annabi Musa ne, wannan zoben Annabi Suleiman ne, wannan rawanin Annabi Haruna ne, wannan tutar Nizari ce, wannan haka zai tattara layi layi ake ƙofar gidan Hashim. To ran nan Hashim abin ya dame shi, ya je ya kwanta. Wani hatifi ce, Hashim, ka je man ka yi tawassali da Ubangijin Ka'aba ya yaye ma abin da kake ciki, tashi ka je kai. Hashim sai ya je riƙe icen Ka'aba, ya ce, ya Ubangijin wannan ɗaki mai alfarma, ina so wannan abin da ke jikina ka yarda man i koma kan ɗana in gan shi. Hashim ya tsufa, jikinsa ya nauyi, amma idan ya riƙe a ce a haɗa ƙato 40, in ya wuf ya riƙe su, wallah ba su iya motsa ba, saboda ƙadarin sirrin manzan Allah a jikinsa. Ka san duk inda wannan hasken ya shiga, to mai shi daban ike a cikin mutane. Wannan ta sa Hashim sai ya zo ya kwanta a Abaɗahi, shine kwarin Maka na tsakiya. Ya kwanta ina bacci, can sai ga wani hatifi ya zo, ya Hashim, duk Maka ba yadda za ka aura wannan haske da kake so ikoma kanta ikoma a Maka dai Allah bai halicci matar ba. Ya Hashim, in kana buƙatar wannan ka bar Maka gaba ɗaya ka tafi ya Sariba. In ka je ya Sariba ma ba kowace ya bace, ka ji kalar yar. Ana ce mata Salma binta Amuru ibn Kudashi ibn Mazini ibn Najjari, wahum ahlul adyafi wal ifafi. Tashi ka je ka aure ta Hashim. Hashim sai ya farka, yana farka yana da ɗan uwansa Muɗallabu, shaƙiƙinsa ne, su 40 ne maza, 'ya'yan Abdulmanafu ne, amma Muɗallabi shaƙiƙinsa ne. Ya ce, ya ɗan uwana, na kwanta a kwarin Maka, wani hatifi izo ya ce da ni duk Maka kaf ba yadda zan aura wannan hasken ki koma kanta, a Maka dai Allah bai kagi yar ba, sai dai in tafi can ya sari ba. In na je ma ba kowace yarinya ba ce, ka ji sunanta Salma binta Amru Ibnu Mazini Ibnu Kudashi Ibnu Najjari, wahum, su wa'annan ahlul adyafi, ma'abota saukar baƙi ne, wal ifafi da kame mutuncinsu. To ka ji ma siffarsu. In dai baƙo ya zo ya sari ba kaf, gidan Banu Najjari ike zuwa a sauke shi. Nan ne asalin iyayen kakannin manzan Allah alayhi salatu wassalam. Shi sa shi duk inda ya dira sai ka samu a garin ba kamar gidan. Kaga a Makka ba gida kamar Nizari, in kuma aka ɗaya sirba ba gida kamar Banu Najjari. To kuma nan ne asalin kakannin manzan Allah a nan suke. Salma a nan take. Sai mu ɗallabi ce, wannan yadda ka faɗa ai na santa, ita ce shugaban matan ya sariba gaba ɗaya. Gaskiya ne, duk duniya yanzu ba ya mai kyanta. Hashim, wata rana da na ganta sai na ga 'Yan mata sun yi gammo da gashin kanta ana mata dakonsa saboda yawan gashi tun daga nan ike haddun duniyarta, sai aka naɗe shi aka yi makaho guda uku, wannan ta ɗauka, wannan ta ɗauka. Kuma mace ce mai kamewa, ga ta a ciki in ta sa hijabi matan da suke riƙe hijabinta daban ne. To amma kai ka fi ta asali ai, ka fi ta kuma dangi. Abin da ke jikinka duk duniya ba wannan ake ɗauke da wannan martaba fiye da kai. Ko buƙatar nan taka ba za ta biya ba sai wannan abin da aka gaya ma. Mi tattali a tafi. ‘Ya'yan Nizari su ne ‘ya'yan Abdulmanaf, Hashim da ‘yan uwansa suka haɗa kaya. Muɗallabi ya fito, aka ɗau kayan yaƙi aka zuba a kan dawakai, aka kawo kayan cikui da fata, aka kawo irin suga ɗin nan aka zuba, suka ɗebo bayansu da kuyangi mata, suka haɗu mutane da yawa. Duk 'ya'yan Abdulmanaf suka ƙungiya za a bar ina Makka. Mutanen Makka suka to, ya ku jikokin Nizari, 'ya'yan Abdulmanafi, laifi aka yi muku? A'a, wata buƙata za mu je kan kuma gaba ɗayanku. Suka ce eh, ai za mu dawo. Aka taho aka raka su har izuwa Sauru, wato wannan mahaɗa ta dutsen Sauru inda annabi ike hijira kenan. Aka yi ban kwana wa da'i a nan. Mutanen Makka suka dawo, ‘ya'yan Nizari ko Abdulmanaf suka yi gaba. To tafiyar da tsawo mu datse, sun kai hari ya sariba, ma'ana suna hango gidaduwan. Sai duk tsakiyar dare garin gaba ɗaya ba ɗaya wanda ya farka, sai wani Bayahude guda ɗaya ana ce Tallasi ya fito, mutumin Banu Ƙuraiza ne. Ya fito kawai can sai ya hango me, sai ya hango wato wata irin fitila daga nesa tana ƙyalli, tana sheƙi wal wal wal, tana hasko garin Yasariba gaba ɗaya, tana hasko su. Wannan ta sa sai izo ya ce, ya ku mutanen Yasariba, damanku da hagunku, ya ku Yahudan Banu Ƙuraiza, Banu Nadiri, Banu Ƙainuka'a, ya ku Yahudawan Najarana. Dandanan ko ina da ko ina aka ballo aka to aka cika duwatsun Yasariba, aka hau kai aka lallaɓe, aka ɗauki mashi da kibiya aka seta hanyar wannan hasken inda ito. Ƙura tana tashi a saman hasken, tafiyar alama waɗannan matafiya ne. Su kawo kan waɗannan dabinai, su kawo kan dutse na sama da na ƙasa, suka zo Saniyatul Wada'i, wata ƙofa ce mai alfarma wannan in baƙo zai shigo mutanen Yasariba nan ake tarasa, in zai tafi nan ake raka shi. Suka zo suka yi ayari a nan, suka tsare hanyar. Ai can sai ga mutanen Makka sun taho. Wa'annan mutane suka dudduro, sai suka ko ina an musu ƙawanya. Suka ce, min antum, ku suwaye ku, daga ina kuke? Suka ce, min Makkatu mukarrama, daga Maka muke mai alfarma. Ba ku san ba a zuwa ya sari ba tsakiyar dare ba? Suka ce tafiya ce ta kamu, mu kwana mu tashi, mu kwana mu tashi, har kuma ta kai haka. Me kaku? Suka ce eh, wata buƙata ce ta kamu zuwa gare ku, dama gunku muka zo, wata ya muke nema a cikinku a nan ya sarwa. E, ya sunanta? Mudallabe ce, to ya ku mutanen ya sariba, mu dai an gaya mana sunanta Salma binta Amuru ibn Mazini ibn Hudashi ibn Najjari, wahum ahlul adyafi wal iffafi. A ayarin akwai babanta Amuru, sai ya fito, marhaban bikum, marhaban bikum, marhaban bikum. Yadda kuka zo nema ai yata ce, waye mai neman nata a cikinku? Aka buɗa, aka wara, aka nuna ma Hashim hasken ku Annabi Muhammadu ya tattara a fuska Hashim, yana kyalli ina sheƙi. Amurito gab gab kamar zai faɗa kan Hashim. Kwarjinin jamala hasken sai ta dakatar da shi guɗe, sai rinka tsuma. Wallahi ina kwaɗayinka fiye da inda ka zo kana kwaɗayin ƴata. Hasali ma na baka ƴar, duk da ban mallake ta duka ba. Ta ya aure, ta sake aure, ta ce abin da namiji ya mata har abada ba ita ba aure. Amma ina ganin a raina za ta soka, lalle lalle za ta soka, ba don komai ba saboda na ga irin yanayin tsarin jikinka, lalle za ta ƙaunace ka. Ya ce haka ne. To yanzu ya za a yi?
Yan nan da kuka zo nema ita ce sarauniya a wannan gari, an ba ta shugabanci, yanzu haka tana kasuwar Banu Ƙainuka'a, ba ta nan. Idan za ku zauna ta dawo, abincin baƙi da masaukin baƙi yana hannunmu, ku zo mu tafi mu sauke ku. In kuma kuna ganin ajegun yarinyar yanzu, na ba ku kallo biyu sai koma go ɗaya. Sai mu ɗallabi cito Hashim, ya ka gani? Ya ce ɗan uwana, buƙata ba ta biya sai da ma'abocin buƙata. Ni a shawarar da zan bayar, tun da ya nemi mu zaɓa, mu je gun yarinyar, in ta amince to, in bata amince mu tattara kayanmu mu koma Maka. Ya amuru na'am, mun yanke shawara kamar inda ka ba mu, in zai yiwu mu je gunta. Ita ku zo mu je gida a sauke kaya. Yanzu an je gida an sauke kaya, an je ma kasuwar. Ana zuwa kasuwa aka sawa Hashim rumfa doguwa, ya shiga ciki zauna. 'Yan kasuwa suka fito kwansu da kwarkwata don su taru waɗannan mutane ko masu siyan kaya ne, kowa ya fito da hajarsa. Aka zo rumfar Hashim, da ka leƙa sai kyan Hashim sai izuƙe ka, sai ka tsaya can kai ta kallon wani irin mutum. Wani ya zira idan Hashim ido, wani hancin Hashim, wani kuncin Hashim, wani goshin Hashim, wani kunnan Hashim, wani wuyan Hashim, saboda sirrin kadarin Annabi Muhammadu ya cika jikinsa, ya to gangara ne hasken shi sa i fashe a jikin wa, a jikin Hashim ake ta magana a kansa. Salma ta shiga kasuwa, ita kuma kallanta ake ma, duk inda ta sai a rinka bunta ana kallanta. Ga wata mace da gashi, su zira ido Yahudawan nan karawa ta ko nata ne, sai su gano cewa wannan gashin nata ne. A ƙarshe dai wannan ta sa baban nan nata Amru sai ya shiga kasuwa ina neman yassa, don ya san tana cikin kasuwar. Ya duba nan, ya duba nan, ita kuma ta gangaro, sai ta ga taro duk an ɗaɗe an tafi wannan taron. Sai ta ce da kuyangar ta, ke je ki can ki ga me ake yi. Kuyangar ta to da ta yi haka a taron, sai ta hango Hashim a tsakiya ana kallonsa. Hasken manzan Allah sai ya zuƙe ta wannan kuyanga, sai ta shiru tana kallon Hashim. Ta dawo, ta dawo, bata dawo ba. Sai wannan Salma ta ce, kun gana aiki yarinya nan da nan, ke je ki gano mana, ki sauri ki dawo. Ta ce to shugabata. Tana zuwa tana leƙawa, hasken Hashim izuƙe ta, ita ma ta zamanta. Kin ga su biyu har yanzu ba, ke je ki saura ke ma ki zauna. Ita ma hasken Annabi izuƙe ta. Sai ta ce ku zo dai mu je mu gani. To tana tu sai su kare yaran gaba ɗaya, kowa ije ba zai dawo ba. Tana zuwa da ta leƙa haka, ita ma hasken ma'aiki izuƙe ta, sai ta tsaya cat. Ita zuƙar da ya mata ma bai wa yaran ba. Ta zira ma ido ta shiru, babanta ido ba kasuwa ba ta nan, sai idawo ayarin Hashim, sai ganta tsakiyar mutane, ya matso, Salma, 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 shiru, ta tafi. Sai sunku ya ɗauki tsakuwa sai ijefe ta, sai ta waiwayo, ya baba, wannan ma'abocin kyau da haske gunwa izo? Ice ya yata bai zo gun kowa ba, duk ya sarba sai dan darajarki, kina sansa. Sai hawaye zar, sai izo sai ya taɓa hawayen, sai ya ji ɗumi, sai ce to kin bani amsa. Ka san su a zamanin kuka yarinya take, in aka taɓa aka je ɗumi tana so, in ya sanyi ƙararrau ba ta so. A zamanin Annabi Muhammadu ya ce an tambaye budurwa kina so, ta shiru, shirin ta yardarta, tana shiru ta yarda, saboda kunyan wancan lokacin. Mu kuma fa da amsa ai ma faɗa gaya ma za ta rubuta ta wane wane wance wane ta duk ta zane ma gida, ka ɗauki littafin karatunta duk ta rubuce shi a jiki, kuma ta rinka ma faɗa ana ji. To ai shi ne mu wannan zamanin kenan, ba ƙiri-ƙiri ba ne? Ai ƙiri-ƙiri ne. Wancan hadisin ba aiki da shi yanzu. Yarinya sai ka tambaye ta wa take so, ai kawai za da kanka, ai practical a aikace za ta yi ma kana kallo gashi akan idanka, ba tambaya. Wannan ta sa babanta ya ce kin ban hamsa, ku koma ya sariba yanzu mu yanke, an komo ya sariba gaba ɗaya. Wato Ita Salma ta tattaro ƙawayenta sun dawo, sannan kuma Hashim ya tattaro jama'arsa an dawo, an zo an zauna. Amri ce ina Abdullahi, shine ɗan uwansa. Gani ce a gyara ɗakin nan. Aka share ɗaki, aka gyara shi, aka ɗauko kujeru guda biyu nan ɗaya nan ɗaya, aka ɗauko wata guda biyu nan ɗaya nan ɗaya, aka kawo kayan marmari aka zuba akan tebur, aka kawo abubuwa aka zuba. Da aka yi wannan haɗi, me ya faru? Sai Amri koma gida. Salma aka caɓa mata kwalliya, aka ɗauki gwalagwalai aka sa mata na azurfa a nan, aka sa mata wasu a ƙafa, aka sa mata wasu a hannu. Da ƙawarta suka zo suka shiga gun. Sannan zo ce ina mu ɗallabi, gani, ku koma da kai da ɗan uwanka cikin can ku gaisa da ita. Suna shiga, Salma da ƙawarta suka miƙe, Muɗallabi da shaƙiƙinsa Hashim suka zauna, sannan su ma suka zauna. Ta rufe fuskarta, sai ce to Salma, ba komai ne ika mugunki ba, wata buƙata ce. Wannan ɗan uwan nawa shi izo ina son ki, kuma ki sani duk garin nan kaf ba mu zo don kowa ba sai don darajarki, kuma labari aka ba mu naki, kina son shi ya miki, buɗe idanki. Salma ta haka ta yaye mayafinta, ta kalli Hashim, i kalle ta, ta ce ina son shi. Da na yanke a raina abin da maza biyu suka yi min har abada ba zan auri namiji ba, amma dai wannan na yarda zan aure shi. Ya ɗauko ihsan kyauta ya mata. Mu yanke sati 2 yayi, aka ce sati 3. Aka sanar da ɗaurin aure, Yahudawa da Nasara suka fito, Larabawan birni da alƙarya da ƙauyuka suka fito, aka zo aka cika, aka yanka raƙumai, aka yanka shanu, madurgujin cikui, gurasa sha'ir, irin su ruman, aka zo aka shishirya, a zuba a nan, a zuba a nan, kowa ana bashi, ana tawalwala. Ita can Salma tana ta karya kaɓaki, tana zubawa ana fito da shi. To a lokacin shedan yana zuhuri, yana bayyana. Shedan ya ga ana ta hada-hada ɗaurin auren nan kuma yi sa'ai. Ya ga manya-manyan malaman ahalul kitabi su da ba sa zuwa ko ina, yau gayi sun zo. Sai iga ga Nabiga ibn Dahitul Yahudi ya zo ya zauna, babban malami ne na duniya. Ga Armalo ibn Qaiduri shi ma ya zo ya zauna. Shedan sai ya shiga wani saurayi, sai ya shiga gidan Salma, sai ce ina amarya, ina Salma? Ta ce gani. Wannan mutum Hashim kyakkyawa ne, amma yana da al'ada mummuna, kyansa ya zuƙe ki, baki binkici yaya ike ba. Ta ce e matso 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 yaro, bata san shedan ba ne. Daga ina kake? Ce ni bawan Hashim ne. Me al'adarsa? Yace ai wannan da kika gan shi mu tare da shi muke. Na farko ma'aluli ne, mai ƙosawa da mata ne, in ya auri mace da ta yi ciki sai kore ta isa ke ta. Shi sa duk mutanen Makka sun hana shi auro, igudo nan izo zai aure ki. Haba, sai ta kama tsuma. Na biyu ba, na biyu kuma marowaci ne, hannunsa haka yake, baya haka, baya kyauta. Ta ce haka ne. Na uku ba, ice matsoraci ne, a gun yaƙi in yi nan ba a kama shi. To Larabawa in kana da wannan abun ɗaya daga ciki ma ba su aure ka ba. Ta ce haka ne? Ice e, na gode, ka jije ka. Sai ta fashe da kuka. Babanta ya zo ɗauka akusa na abinci, sai ga ya tana kuka. Ce ah, ke Salma, ya lokacin murna, lokacin farin ciki, kowa nan dan ke ita da ana taya ki nishaɗi, ya kike kuka? Haba baba, wannan mutum ya zo kyansa ya ɗebe ka ya ɗebe ni, ba mu bincike ya al'adarsa take ba, za a aure shi a je a yi irin jiya. Sai ce kin kyauta, na gode, ina zuwa. Sai fito waje taron ɗaurin aure. Ina mu ɗallabi? Ice gani. Ce zo mana, ɗan uwan nan naka me al'adarsa? Ice yana da al'ada guda uku. Na farko dai sunan da babanmu isa masa sunansa Umarul Ala, shine asalin sunansa. Amma saboda kyautarsa ya karya ƙashin sa isa a daro, ya karya na raƙumi ya sa, ya karya na rago isa, madurgujin tuwon alkama isa, ya kawo miya izuba, ya kawo gurasa sha'ir ya ajiye, ya ɗauko ruman isa, ya kawo tufa dabino isa.
Ya kawo cikui ya zuba. Duk wanda ije ziyartar ɗakin Allah inda shi a nan ka tambayi ina ya zauna, wa ici da shi, wa isha da shi, har yaba garin, zai ce maka Hashim. Mutanen Makka sai suke ce ma Hashama, mai karyawa ya zuba a daro. Tafiya ta tafiya sai suke ce ma Hashim kawai. Kamar al'ada suna ɗauwan suna a jingina maka na alhairi, sai ake ce ma mai karyawa ici da masu ziyartar ɗakin Allah. To na san shi da wannan siffa. Sannan abu na biyu, mai riƙon aure ne, matansa uku suna nan, 'ya'yansa guda shida suna nan. Ice abu na uku, sadaukin sadaukai ne. In kana so ka jarraba shi, ɗauko gatari a gidanka ba shi, ce ne wannan mushe ta ƙofar gidansa ka karye ma ita. Ina tabbatar maka Hashim in yi karɓa abun murmushi zai aje shi ɗaya. In ya rungumi bishe in ta rinka ƙiƙau ƙiƙau ƙiƙau, ya fizge ta sai ya jefar da ita gu ɗaya. Ice wannan sifa Hashim ce. Ice haka ne, to na gode ina zuwa. Sai zo, ina Salma gani, kewa ya gaya miki wannan? Ta ce wani bawansa ne. Ice to ƙarya ike, kishiyar aikinsa ya gaya miki, ki yi haƙuri. Ta ce to. Ya sa haka mayafinsa ya goge mata hawaye, a wata ruwaya ta goge da hannunta. Ta ci gaba da raba akusa. Shaidan ɗin nan bai nasara ba, sai ya shiga budurwa, kuyanga kenan, wancan shigan namiji sai ya zama mace. Yana zuwa shigo, a taƙaice dai so biyar ina zuwa, i faɗa al'ada 15 kar ta cinye lokacin. Salmatu kuma kuka, mahaifinta ya shigo kuma me? Ai ya baba, wancan saurayi ne izo, wannan kuma wata 'yar budurwa ce. Ba ta san shaidan ba ne, ya girmi duniya ma ga baki ɗayanta. To ai ya shekara 30,000 yana bauta Allah a doron ƙasa kan nan, tun ba kowa, tun Adam ma ba a lice shi ba. Ka san ko yaya? Ai ba ƙaramin mutum ba ne, ɗan iska ya zama kawai, sai Allah ya kore shi. To ai haka ne ko? Sai Allah ya kore shi. Da ai babba ne, shekara ko shekara 10 kai kana tawa Allah, in ya karɓa kai ɗan aljanna ne. Bare shekara 30,000 kana tsuguna gaban Allah, kuma irin shekarun da ba na yanzu ba. Wannan ta sa babanta ya ce kin ga ki haƙuri Salma, abin da kike tsoro idan har auren ya mutu za ki ji kunya, to in ta bayyana ɗaya daga cikin ɗabi'o'in nan nasa haka ne, ni zan kashe auren, kunyar ta zamo a kaina. Shikenan aka zo a ɗaura aure. Ya kuma shiga wani dattijo izo, ina Salma take? Ta ce gani. Wannan mijin da za ki aura? Ta ce dattijo ka ƙyale ni, babana ya ce shi ya ɗau nauyin komai. Haka ne sai ya fita. To da ya fita sai ya kama wani irin babban bafade, wato irin fada ɗin nan, irin ahalul kitabi Hebron, ya sa kaya na fada kawai sai izo ga Armalu bin Qauduri, ga Nabiga ibn Dahiti da sai ya zauna tsakaninsu, ga Amra a zaune, ga Mudallabu, ga Hashim, ga dangin Hashim an kewaye gun. Amri ita shi baban Salma ya ce ya ku mutanen Makka, masu Ka'aba, masu makama Ibrahim, masu Zamzam, masu dutsen Abaka Baisun, masu Safa da Marwa, wannan sawu ba yankewa ga barin gidanku, wannan sawun ya tafi, wannan ya dir, haka ake a gidanku kullum. Lalle kun zo gare mu kuna neman yarmu, kuma muna ƙaunar ku fiye da inda kuka zo ƙaunar mu. Ya ku mutanen Makka, muna gabatar da al'ada guda ɗaya, shine sadaki. Ba don wannan sadaki da muke gabatarwa ba sai mu ce mun ba ku yar ku ɗauka kawai shikenan. Amma me kuke ganin za ku bayar sadakin yanmu? Sai Amri zauna. Muɗallabi ce to Hashim kaji, sai ce ka san kaina ka san kanka, a ba ta sadakin da wata ‘ya a nan ba a taɓa aurata akan wannan sadakin ba. Ya ce haka ne. Ya miƙe ce ya ku mutanen Yasariba, masu kanwa da gishiri, masu yawan dabinai, masu ƙofa saniyatul wada'i, lalle haƙiƙa mun zo gare ku muna nema. Yanda kuke gabatar da al'adar sadaki, mu ma can ba a auren mace sai an biya sadakinta. Za mu ɗauki raƙumi ɗai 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 guda 100 mu bi ‘yarku, mu ɗau doki 100 mu bi ‘yarku. Wannan kima ta kowa sai ya riƙe baki, tsadarta ta kai tsada. Amur zai tashi cikin wato cikin kwarjini, Ya amsa yi musu jinjina. Shaidan sai ya danne kafa saka da ya kalla sai ce wannan baki mai aka bace me raƙumi 100 doki 100. Ka ji ba irin hana alhairin. Shi sa manzo Allah ya ce kar kai koyi da shaidan. Wani ce kamar ya ce hana alhairi, ai shi kullum duk inda alhairi yake hana yake. Haka ne? Eh. Sai ya tashi ce ya ku mutanen Makka, kun takaita a sadakin yanmu, kun kusa amma. Sai aka yi ta mamaki, raƙumi 100 doki 100 amma a rena. Ƙarshen tsadar ya a yasari ba raƙumi 10 ne, mai ɗan sauƙi-sauƙi raƙumi 5, wacce take da arha waje-waje raƙumi 2. To wannan aka ɗauki raƙumi guda 100 doki 100 aka bayar. Muɗallabi ce to Hashim ka ji abin da ya ce, ya ce ƙara mas, ka san da ka san ka. Ya ku mutanen Yasariba, to za mu ɗauki doki 5 mu ɗau raƙumi 5 10 mu ƙara mata, wannan ƙima ta yi. A wata ruwa ce za mu haɗa da dinariya 100. Ya tashi zai miƙe, shaiɗan ya kuma danne ƙafarsa. Sai ce wannan ba ƙima ɗaya ka bace, duk duniya ba mai kyanta, kalli gashin kan ƴar kafa ka san wannan. Sai ce ya ku mutanen Makka kun kusa, shi kansa cikin nauyin izauna. Muɗallabi ce to Hashim yaya ƙara musu. Sai ce za mu ɗauki baiwa mu bata, mu ɗauki bawa mu bata, wannan kima ta yi, ya zauna. Amur zai miƙe, shaiɗan ya danne ƙafarsa. Sai ce kai dattijo, kai dattijo, sun faɗa ka ce a'a, sun kuma ƙarawa ka ce a'a, sun kuma ƙara ka ce a'a. Ni na ce, ya ce kai ne mana. In wannan sadakin bai ban meye sadakin? Sai ce yawwa, yanzu ko zan gaya ma abin da ya kamata a yi guda biyu ne. Na ɗaya, su mutanen Makka ai suna da matasa, suna da samari, ka ce da su su je ƙoraman Nilu su ware mutane da dugogi da tebura a janyo ƙoraman Nilu a kawo ta wannan gari na Yasariba. Idan ta shigo a gina gidan a tsakiya, duk wanda zai je gun ƴarka sai akan kurkuru ɗan kwale-kwale kenan. To wannan shine alfaharin ƴarka, amma ba a ɗauki wani kuɗi ko wani raƙumi hawa za duk raƙuman za ta yi tawa. Hashim sai ya ce a kai ko shaiɗan ne kai ne kai shigan mutane. Muɗallibi ce ni ma ina ganin kai wannan shaiɗan ne. In bar da haka ya za ka yi wannan tunanin? Duk jama'an nan ba ta yi wannan tunanin ba sai kai. Armalu ibn Qaiduri ya ga za a ci zarafin fada a wajen, sai ya miƙe ce a'a ai ba shaiɗan ba ne, saboda yana ganin malamin sa ne. Na biga ibn Dahitul Yahudi shi ma ya miƙe. Hashim ilallabo da iwub sai ya kama nan ɗin jikin shaiɗan kawai, sai ya ji hannunsa ina tafiya kamar ya kama auduga, sai ya lallankwashe haka, yana lankwashewa sirrin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu sai ya koma hannun Hashim. Wallahi sai ya riƙe wannan rigas mai kamar tsumma, sai ga ina juya wani abu kamar hayaƙi kamar gajimare a sama, ya fyaɗa shi da ƙasa ya zar kamar jemage, sai ko ya gudu, sai yaƙi ya afku. A nan aka kashe Nabiga ibn Dahitul Yahudi, aka kashe Yahuda guda 70, aka jiwa mutane ciwo da yawa, kowa ya karɓi hukunci. Shaidan sai ya daji ita da karnas, ‘ya'yan shaidanu kenan. Ya ɗaurin auren ice ɗaurin aure na hargitsa shi amma na ci duka. To ai ba taɓa dukansa ba tun da ike, to ai shi baya da kowa ne. Wannan shi ma Hashim darajar manzan Allah ya ci, da ba zai iya hayaƙi ke zama, ai hayaƙi ike zama ya ɓata shi kenan ya ɓarnas. Shi sa Annabi Ibrahim ya addu'a saboda da shedan sai in shiga ka sai ka bar gida kawai sai ya shiga gidan ya zo ya barna ya ta'adda, ana wane ka bari ya fakare ya shiru, ya san ba wanan ba ne. Nan ko duk ya shiga wana sai ya fita kai ka to sai a ce yanzu kai ba ka da kirki, ka zo gida kai ka kai kuma nan baka san abin da kai ba, kai ta musu tsakaninka da iyayenka, su sun san kai ne, kai ka san ba kai ba ne. Shedan kuma ya san sharrinsa ne. To ɗaurin auren bai ba, mu yanke sati ɗaya ya cika, aka da za a ɗaura aure. Amrici ya ku mutanen Makka, mun fahimci hassada ce ta shigo cikin auren, Duk abin da ku ambata mun yafe gaba ɗaya, ku ba ta dinariyar 100 kawai. Aka bayar, aka ɗaura auren Hashim da Salma, yan ta zo matarsa. Mu yanke an yi sati 2 da ɗaurin aure. Ana sati 2 da wannan ɗaurin aure, sai Hashim ikira Muɗallabi ice ya za ya ce a yi tafiya za mu amur, muna so a ba mu 'yan nan da muka aura, za mu tafi garinmu Makka. Hashim ce a ku yi haƙuri 'yan uwana, ai ni da maka har abada, in ka gana koma maka to sai dai ko ziyara, amma ni nan ne garina, nan ya sariba. Muɗallabi ce ga matan na ga 'ya'yan naka, ya ce wa rabbul ka'aba, na rantse da ubangijin ka'aba ba zan koma maka ba, a nan zan zauna. Shi sa ake cewa da manzon Allah makiyun madaniyo, manzon Allah dan Maka ne kuma dan Madina ne. To da hasken a Maka yake, yanzu ya dawo ina? Madina ya sariba. Ya zauna a nan, ice shi a nan zai zauna. Aka ce to abin da za a yi, Muɗallabi ice kaga Yahuda wannan an kashe musu babban malaminsu, an kashe musu mutum 70, kada ba ma nan su famma. Amuri ce a'a Muɗallabi, yanda kuke sadaukai a wancan garin naku na Maka, nan gidan Banu Najjari su ma sadaukai ne. Fita ka tambaya ka ji, duk garin nan kaf ba gidan da sadaukai suke sama da wannan gidan. Hashim ice to abin da za a yi, min afuwa in zauna anan, akwai abin da na hararo a raina ko ba ku gan shi ba. Wannan ta sa ƙarshe dai aka raka mutanen Makka suka tafi. Hashim ya zama ɗan Yasariba. Bayan an yi sati 3, Hashim sai ya ce da Amru, ni ɗan kasuwa ne, ina sai da fata, ina sai da cikwi, ina sai da farin yadi suhuliya da makamantansu, duk ina yin wannan ciniki. Amma tun da na zo garin nan ba na sana'a komai, ya za a yi? Sai Amru ce to wannan kasuwa ta Banu Ƙainuka'a, akwai kasuwar Busra, akwai ta Sham, akwai kasuwa a Yaman da suna manya-manyan kasuwan ne, duniyar zamanin tana haɗuwa. Wacce za ka je? Ce eh, wacce na je ɗin nan ma na ga tayi, dan na ga 'yan matafiya kala-kala suna shigowa garin, na yadda da wannan kasuwa zan je. Hashim ya ɗauki yaransa ku yangi bayinsa ita da su kasuwa sana'a. Ya je idawo wata 2, a na uku Hashim ya fito zai fita, sai wani hatifi ce ya Hashim, kar ka fita, ka koma gida. Waye mai magana? Ya ce wani ne mai baka bisharar nan tun kana maka, a nan ma ya baka bishara. A wannan rana daren yau wannan hasken na jikinka zai koma matarka, burinka a yau zai cika. Yau ubangijinka aba ya karɓa addu'arka. Shi sa manzo Allah yake cewa sai kai addu'a yau, sai ta shekara 30 sannan Allah ya kula ta ya karɓa. Wani kuma sai yanzu yanzu za a karɓa. Saboda haka in kun ga jinkiri, manzo Allah ce ku daɗa zage damtse ku ta shammari, ku zage damtse ku dukuba, yana sane da kai, yana jin ka, yana kusa da kai, illa dai kai ka dage kawai. Wannan ta sa Hashim ya dawo bai tafiyar ba. Sai ji an ce ya Hashim, ga wani ruwa nan ɗebi ka sha ka bai matarka a bayan ɗaki. Iga ruwa garai-garai, ileƙa iga sura jikinsa a ruwan. Ya ɗebi wannan ruwa isha, ya ɗiba ibe matarsa ta sha. Dare ya yi shiga ɗaki, sai rinka jin wani irin motsi a saman ɗakinsa. Sai ji ana feso turare na ambar da almiski. Sai ji an ce ya Hashim, kakku haɗa wuyaye da matarka, je ka ɗebi ruwa ka yi wanka, ta ɗebi ruwa ta yi wanka sannan ku dawo. Ya ɗebi ruwa ije yi wanka, ya ce ta yi wanka, ta ce ai ba ta yi wanka, ice wannan umarni ne. Ɗebi ki, ta ɗiba ta yi, suka rufe da mayafi ɗaya. Sirrin hasken manzon Allah ya koma kan Salma. Hashim kwana 3 sai ji jikinsa ya ɗan yi nauyi, furfurar da da bai da ita sai ta bayyana, dama da ita laɓewa ta hasken ne izuƙe ta hasken manzon Allah sai ta bayyana. Wannan ta sa Hashim ya ɗauki yaransa ita fi can ina kasuwar Banu Ƙainuka'a. To don mi abin a gurguje, rashin lafiya ta kama shi irin wacce zai mutu a wannan kasuwa. Shi Hashim sai ce da bayinsa, ku ɗaukon takarda, dama katibi ne, ya iya rubutu ya iya karantawa. Aka ɗauko ma takarda, aka ɗauko ma alƙalami, aka ɗauko ma tawada, ya rubuta wasiƙa guda biyu. Ɗaya Ya rubuta wasiƙa daga Hashim ɗan Abdulmanafi zuwa ga ɗan uwa na shaƙiƙi na Muɗallabi. Matar nan tawa ta samu cikin nan, amma na kama rashin lafiya, in na rasu abin da na bari a Makka ka ɗauko nata da na ɗanta ka bata, kuma kar ka bar ɗan ya zauna a gunta, ka ɗauke shi daga wajenta idawo zuwa gare ka. Ya naɗa takarda ice kai bawa na hannunka da hannun shaƙiƙi na Muɗallabi.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.